الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا أمام البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 22 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a wannan lokaci don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai da fahimtar su daidai da aikata su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin bayi wanda yake karɓar ayyukansu a cikin wannan goma na ƙarshe na watan Ramadan. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 85 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau za mu ɗora kan aya ta 86 kenan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa kaifa yahdillahu qauman, ya za Allah ta'ala ya shiryar da mutane, bi ma'ana ba zai shiryar da su ba. Kaifa wannan istifham lin nafi ne, wato korewa ne, Allah ta'ala ba zai shiryar da mutane ba kafaru ba'da imani, wanda suka kafirce bayan sun yi imani, wa shahidu anna rasula haqq, kuma suka shaida suka tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lalle manzo ne na gaske daga Allah yake. Wa ja'ahumul bayyinat, kuma bayani hujjoji bayyanannu suka zo musu a bayyane, kuma sun fahimta sun gane. Wannan su ne Yahuda daga ciki. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, da dai Allah ta'ala ba zai taɓa shiryar da mutane azzalumai ba. Wannan aya akwai dalilin saukarta. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana rajulun min al-ansar, ya kasance wani mutum daga cikin wato mutan Madina. Aslama, ya musulunta, thumma irtadda, sai daga baya kuma ya ridda, wa lahiqa bishirk, ya koma yana shirka. Thumma nadima, sai yayi nadama daga baya. Fa arsala ila qaumihi, sai ya tura zuwa mutanensa, ya ce musu an saluli a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su je su tambayo masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, halli min tauba, shin zan iya tuba in koma addinin musulunci? Qala fa nazalat, sai wannan ayat ta sauka, kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim, ila qawlihi ta'ala illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu. Wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar har zuwa ga wancan ayar da Allah ta'ala ke ta illal ladina tabu min ba'd zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aya ta gaba kenan.
Duka wa'annan ayoyin sun sauka game da shi wannan mutumin da ire-irensa. Mutum ne ya musulunta kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ya tabbatar, kuma sai ya kafurta, kuma da gangan yana sane. Wato wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, domin dama sun gaya mutanensu ne su imani da addinin nan da safe kuma su kafirce masa da yamma. Wannan duka ɗabi'unsu ne. To mutanen wato Madina su ma akwai Larabawa, su ne Al'ansar, to daga cikinsu ne sai wannan ya wannan katobarar. To amma nan ba wai ana nuna har abada ba za a gafarta masa ba, kamar yadda ayoyin gaba suka faɗa. Amma inda ta wannan ayat ce kwata-kwata wanda mutum ba za a gafarta masa ba. To amma da yake ayoyin da suka biyo baya, kamar yadda za mu karanta insha Allah za mu ji. Kamar Allah ta'ala inda yake a wannan kai Abdurrazzaq yake cewa akhbarna Ja'far bin Sulaiman haddasana har zuwa ne silsilar tana da yawa. An Mujahid qala ja al-Haris bin Suwaid fa aslama ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma kafara al-Haris faraja ila qaumihi fa anzala Allahu fihi. Wato wannan ya musulunta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ridda, sai ya koma wajen mutanen su shikenan. Sai Allah ta'ala saukar da wannan aya a kansa. Kaga wannan bai ce zai tuba ba, amma wancan ya ce a tambayo masa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan me yadda hadisin ya zo, thumma kafara al-Haris faraja'a ila qaumihi fa anzala Allahu fihi, sai Allah saukar a kansa. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim ila qawlihi illa alladhina tabu in kenan. Da haka wato abin da Allah subhanahu wataala ke nufi a nan, mutum ya kafurce sannan kuma ya mutu kan kafurci, to Allah ta'ala ba zai yafe masa ba. Yasa Allah ta'ala ce da dai Allahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, saboda ya zalunci kansa. Kai da ka zo ka gane addinin musulunci, ka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma ka san shi kafin ya zo ma ka karanta, ka gani a cikin Attaura, amma kuma ya zo amma sai ka kafirce masa, ka yadda wannan addinin, ka kama addinin gargajiya, kaga ala babi aula ne. Don wanda bai da addini dan yayi haka bai kai kamar ka ba. Domin su Ahlul kitabi mun karanta a baya, idan suka musulunta Allah ta'ala ya ce zai ba su lada biyu, da ladan addinin su da suka bari da ladan addini sabo na musulunci wanda suka karɓa, kaga suna da lada biyu. Da haka idan suka yi wasa da musulunci, to Allah ta'ala na fushi da su. Ba ɗaya suke ba da wanda bai san komai ba. Ta iya wanda bai san komai ba, wataƙila dama iliminsa bai nuna masa ba. Idan wani abu mai fisga ya zo zai iya fisgarsa yanzu yanzu nan, amma wancan dama ya sani. To shi yasa Allah ta'ala sai ya kausasa a nan, ce kaifa yahdillahu qauman kafaru. Anan ma Allah ta'ala ta yi qauman, wasu mutane, kamar da zai zo a gaba. Wato mutanen wasu ya zo a wani asar, mutane suna da yawa, suka musulunta sai suka kafurta, sai suka sake musulunta sai suka kafurta, kamar yadda suratul Nisa ya bayanin su. Thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma mazdadu kufran falan yakun Allah liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Haka Allah ya faɗa a can. Kuma Allah ta'ala ba zai gafarta musu. Wasu malamai suka ce duk abu ɗaya ne da wa'annan ɗin da wa'ancan wanda suke cikin suratul Nisa'i. Na Allah ya ce mu gaba.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Sai Allah ya ce ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'natullah. Wa'annan kaifa yahdillahu qauman, wa'annan qauman ne su ne ula'ika jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'natullah, lalle akan su akwai tsinuwar Allah, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, da tsinuwar mutane gaba ɗaya. Wanda suka kafurta Allah ta'ala riga tsine musu, mala'iku sun tsine musu. To wajibi ne akan mutum shi ma ya tsine musu. In dai kai mumini ne, kai musulmi ne, to wajibi ne duk wanda Allah ya tsinewa, mala'iku suka tsine masa, dole kai ma ka tsine masa. In baka tsine masa, to kana cikin su kenan. Shine Allah ta'ala a nan ya faɗa gaba ɗaya, la'anatullah wal mala'ika wan nasi, sai ce ajma'in, dukkan mutane gaba ɗaya. Allah ce khalidina fiha, za su dawwama cikin wannan la'anar. Inda an ce anna alaihim la'anatallahi, to za su dawwama a cikin me? La'anar Allah, tsinuwar Allah a cikin azaba kenan. Allah ce la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu ba, ba za a rangwanta musu ba. Me anhum akan su al'azab, azaba ko da yaushe azaba ake ta kara musu, ba a sassauta musu, ba a ragewa, ko da sai dai kare. Da yake azaban lahira dama ita ƙa'idarta shine wato kullum ƙaruwa take, ba ta raguwa, ba kamar wutar duniya ba ce ba, ta kama za ta mutu dole, duk daɗewar ta sai ta mutu. Inda ka ga wutar California ta mutu, a san ku ta daɗe tana ci, duk daɗewar wuta tana ci sai ta mutu, banda wutar lahira ita. Yasa ita kullum, yasa Allah ta'ala ce azaban sa'ada, azaba take hauhawa, kullum hawa take. Shi yasa Allah ta'ala ce la yukhaffaf, ba a ragewa, ba a sassautawa, anhum al'azaba wala hum yunsarun, kuma Allah ce ba za ta yi musu ba. To gaba ɗaya sai Allah ya haɗa su daga kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim zuwa wannan ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi wal mala'ika khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wala hum yunsarun. Allah ce illal ladina, sai aka kawo harfin istisna a nan yanzu, illa sai dai alladhina tabu, wa'annan wanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan wannan kafircin da suka yi, wa aslahu, sai suka yi gyara, suka gyara barnar da suka yi, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi ne. Anan wato maganar tuba ne. Tuba ba a son mutum ya tuba ya koma, ana son bawa ya taubatan nasuha. Ba a so ka tuba ka koma, ka sake tuba ka koma. In ka sake koma ka ce kana da sauran lokaci, ka ji a zuciyarka kai din kana da sauran lokaci, kana da sauran dama da za ka tuba, bari ka aikata wannan abu, kana da sauran lokaci ka tuba. Wannan shine ba a so. Amma idan da misali taubatan nasuhan kai yanzu tsakaninka da Allah, baka da niyyar komawa, baka son komawa, sai ka tuba, sannan kuma sai shaidan ya rinjaye ka sake aikatawa, sai ka sake tuba. Malamai suka ce in za ka yi sau 100 irin wannan, Allah zai gafarta maka. Amma idan wasa kake yi, a kula da wannan da kyau, idan wasa ne kake, ka mai da addini wasa, ka mai da tuba wasa, to Allah ta'ala idan su ne Allah ta'ala ce ba zai gafarta musu ba, sannan ko ba zai ma shiryar da su kan tafarki balle ma su ƙara tuba daga ƙarshe. A haka za su mutu a kafirci. Amma dama ƙa'ida ce ai, duk mutum wato khatimarsa ne ake dubawa. Duk bala'in da ya a duniya, duk fasadin da ya, in dai ya tuba kafin mutuwarsa, za a karɓi tubansa. Sharaɗin rashin karɓar tuba Shine rai ya zo gargara ko kuma rana ta hudo daga yamma. Wannan al'amura guda biyu su ne sharɗan rashin karɓar tuba. Amma banda su sai wancan mai wasa. Amma in dai da gaske ne kai taubatan nasuha, ko sau 100 kai taubatan nasuha, to Allah zai gafarta maka. Haka wasu malamai suka faɗa. Kuma haka ɗin ya fi dacewa da ayoyin Allah. Kaga yanzu anan gaba ɗaya ayoyin farko sun nuna Allah ba zai gafarta ba ko? Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imani. Ba zai gafarta musu ba. Ya tabbatar ya ce sakamakon shine tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane. Sai ce kuma za su dawwama a cikin wuta ko ba a sassauta musu, kuma ba za a saurara musu ba. Sai ce illal ladina tabu. Ka gani idan wannan duk ya rusa wancan. Saboda an kawo istisna'i. Yanzu wannan gaba ɗaya sun game duk wanda wato ya shiga musulunci ya yi ridda sai yake so ya dawo musulunci. To wannan ayon gaba ɗaya sun dammare sun hana shi. Umumi kenan. To sai wannan kuma sai ta ce illal ladina tabu, sai fa wanda suka tuba. Daga ita tuba da kake ganta Allah subhanahu wataala yana son wato bawa ya tuba. Har za ga ma Allah yana tallata tuba game da wanda suka ce inna Allah salisu salasa. Sai Allah ta'ala ya ce musu awala yatubuna, cewa awala yatubuna wato magana ce sassauka, lallashi ne, tallatawa ne. Awala yatubuna, shin ba za su tuba ba a sake karɓar tubansu? Abinda Allah ke nufi da irin wannan lafazin, awala yatubuna, shin ba za su tuba ba su koma ga Allah ya yafe musu su samu aljanna. Wanda suka ce fa salisu salasa, wanda Allah ta'ala ya tabbatar da kafircin su, ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Kaga Allah ta'ala sai da ya kawo laqad, hakika tabbas wallahi sun kafirta, kafirai ne. Amma baya ayar gaba sai ce awala ya tubuna. To irin wannan ne kaga nan ma ayoyi sun nuna lalle wannan mutumin ko wannan mutanen da suka zanto musulmai suka koma suka yi ridda, to Allah ce ba zai gafarta musu ba. Sai ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba. To shi yasa babu wani aiki da za ka yi wai ka ce kai Allah ba zai gafarta maka ba, babu wannan. Saboda akwai ayoyi da yawa ai. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Masha Allah. Asrafu ala anfusihim. Kowane irin nau'i na barna yana ƙarƙashin israf. Asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Yaghfiru dhunuba ya isa. An gane, inna Allah yaghfiru dhunuba ya wadata, amma sai da ya ce mai jami'an, kar ma ka ɗauka yaghfiru ba'd dhunub, sai ya ce yaghfiru dhunuba jami'an. Da ka gani Allah ta'ala na son bayi masu tuba, don haka duk abin da kai kawai ka tuba. Ƙofar Allah a buɗe take ko da yaushe. Hasali ma hadisi ya tabbata lokacin da muka karanta ayan nan ta wato istighfari kafin sallar asubahi. Hadisi ya tabbata Allah subhanahu wata'ala da kansa zai sauko a saman duniya yana cewa ina mai roƙo na in amsa masa, ina mai neman tuba in gafarta masa. Kaga kullum Allah tallata tuba yake. In kaga Allah ya daina tallata tuba to shine ranar da rana ta huɗu daga yamma, to shikenan Allah ta'ala zai daina tallata tuba, shikenan ko ka tuba babu lada da za a karɓa ba. Ko kuma ka gama shekin ayarka kawai sai da ka mutuwa, ka ga mutuwa wai ka ce za ka tuba irin na Fir'auna. Fir'auna ya yi ɓarna, ya yi fasadi a ban ƙasa, amma me da ya ga mutuwa a fili a cikin ruwa ya nutse, Sai ce mi? Sai ce ya tuba. Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin. Ayiba, kalmar shahada ne yayi, wato kalmar shahada mai ƙwari kuwa, gangariya. Ba wai saɓani wasu suna cewa ba ai ba bai kammala kalmar shahada ba, sai aka jefa laka a cikin mai bakinsa. Ba haka ba ne, ya kammala ta. Me yasa? Aya ta tabbatar da me ya kammala wannan kalmar. Yana kammala sai Allah ce al'ana wa qad asaita min qablu, sai yanzu zaka tuba alhali kai barna kafin haka. Kaga cewar Allah al'ana ko al'ana shi ke tabbatar ma Fir'auna ya gama kalmar shahadarsa, amma ta banza ce, ta banza ce. To kar wai ka dogara wai kai ta fasadi wai ka ce wai kai za ka yi kalmar shahada a ranar mutuwanka, idan ba a baka ikon yi ba. To balantana ba wai dole ba ne ba, tun daga ga Fir'auna ba labari ba ne ba, ba cikin ƙarƙashin tafsiri ba ne ba, aya ce karara ta tabbatar da haka. Da haka ko da yaushe ƙofa a buɗe take bawa ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hasali ma Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa wanda zai zunubi kuma ya tuba. Eh, Allah ta'ala ya san bayansa gaba ɗayansu ba masu mai ba ne. Eh, bai ba su wannan asamar ba, tunda bai ba su ba, to lalle ko ya sani za su yi sabo. To shi yasa sai ya ajiye musu maganin sabo. Kamar yadda Allah ta'ala bai saukar da wani ciwo ba, face ne ya saukar da maganin tuntuni. To haka nan babu wani zunubi face Allah ta'ala ya tanada masa gafara. In ka kalli wancan, Allah ta'ala ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, saboda ya tanadi gafara, innahu huwal ghafurur rahim, ya tanadi gafara tana nan da yawa. Kamar da wani hadisi yake cewa da bawa zai je da zunubi ya cika nan duniya gaba ɗaya, sai Allah ta'ala ya zo masa da gafarar da za ta mamaye zunubinsa gaba ɗaya. Da haka bawa kullum ƙofa a buɗe take. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Maza maza ka je ka tuba kawai, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala gafarta ma. Sannan kuma Allah ta'ala ya ba da liket ɗin da zaka je nan take a karɓi mai tubanka. Kafin sallah asubahi kai istighfari 100, ba wa sai da yawa ba, 70 ko 100 ba, a cikin minti nawa ne? In dai da niyya istighfari 100 ba nawa ne? Astaghfirullah, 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 da wahala. Kai sallah nafila raka'a biyu, ka zauna kai istighfari 100, ka roki Allah ya gafarta maka zunubi. Kowane irin zunubi ne ba, kowane irin, sai dai haƙƙin ɗan adam ne ba. Amma in dai zunubi ne da kasan zunubi ne, duk girmansa, duk muninsa, Allah zai gafarta maka. To menene? Shine anan Allah ta'ala ce illal ladina tabu ba'da zalika wa aslahu. To Allah ta'ala yana son islahi. Bayan kai fasadi, kai barna, to kai islahi. Kai barna da yawa da ka tuba, to sai kai ƙoƙarin ka maye wannan barnan da kai da aikin alkhairi. In zaluntar mutane kai tai, to sai me? Ka maida musu kayan, sai ka rinka ihsani, ka rinka ihsani. Idan kuma tsakaninka da Allah ne, to nan ma me sai kai gyara. Idan kuma batar da mutane kai tai, to sai ka dawo ka kira mutanen ka ce wannan maganar da ka faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Amma yanzu Allah ya shirya da kai ga daidai, to shikenan. Da haka ana son islahi, saboda shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi ne. Allah ce.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am, Allah ce innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafurta, ba'da imani, bayan sun yi imani, sun mazdadu kufran, sannan kuma me suka ƙara kafirci, lan tuqbala tawbatuhum, har abada ba za a karɓi tubansu ba, wa ulaika hum dhallun, lalle wannan su ne batattu. To har yanzu dai magana akan kaifa yahdillahu din ne, har yanzu dai su din ne wanda a cikin tubansu ba da gaske suke ba, kuma sun mutu akan kafirci. To su ne Allah ta'ala a ranar tashin kiyama lan tuqbala tawbatu. Amma in a nan duniya ne suka tuba, to Allah zai karɓa. Amma idan suka yadda suka je lahira, Allah ce lan tuqbala tawbatu wa ulaika hum dhallun, su ne batattu. Bala yake cewa yaqulu ta'ala mutawa'idan wa mutahaddidan, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a nan da wato kakkausar murya, liman kafara ba da imani, ga wanda ya kafarta bayan imaninsa, thumma izdada kufra, sai ƙara komawa kafirci. Abinda ake nufi da haka, istamarra alaihi ila almamat, ya doge har ranar da zai mutu, ya doge har ranar mutuwarsa, to shine ake nufi. Sai aya ta gaba.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Na'am. Karkashin wancan da ayar innal ladina kafaru ba da imanihim, akwai wata aya wadda take kama da ita, Allah yana cewa laysat tauba lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut. Kaga sai aka kawo wannan saboda ya tabbatar maka da me wannan duka ayoyin suna nufin wanda ya mutu bai tuba ba, wanda ya je lahira bai tuba ba. Kenan idan muka kalli wannan ayoyin da kyau, za mu fahimci lalle abin da hadisin annabi ya faɗa ɗin nan ashe tabbas ne, cewa mai ranar tashin kiyama Ubangiji zai matso kusa da bawa ya nuna masa ayyukansa na shiga wuta, ya tabbatar zai shiga wuta, kuma a nan take Allah ce na gafarta maka. Idan muka kalli wannan ayoyin, wancan hadisin kenan, to lalle Allah ta'ala yana gafartawa har a lahira ga wanda ya so. Amma kada bawa ya aminta da wannan, ya tafi da wannan ya ce ai tun da Allah zai gafarta wa bayansa a lahira ma, to bari in yi abin da na ga dama a nan. Ba ka sani ba, ba ka cikin manya sha, ba ka sani ba, ba ka da tabbas. Da haka ka yi ƙoƙarin ayyukanka na alkhairi su yawa, ko da daidai da guda ɗaya su rinjaye mai marasa kyawu, za ka shiga aljanna. Ko da sun yi 50-50 za ka shiga aljanna, ba za ka shiga wuta ba. Ka'idar kenan, saboda Allah baya zalunci. Domin idan aikinka da ladanka da zunubinka suka zama 50-50, sai Allah ya kai ka wuta, to kaga me ya zalunci ka kenan. Saboda baka cancanta a kai ka wutan ba, saboda kana da ladan da shi da zunubin daidai suke. To kenan kai baka da gida. Aikin ladanka wato ba zai iya kai ka mai aljanna ba, saboda me zunubin ya yi daidai da shi. Sannan shi ma wannan zunubin ba zai iya kai ka wuta ba, saboda ya yi daidai da ladan. To ya za a yi kenan? To irin wannan sai ajiye su, sai an gama komai. Su ne ‘yan tozon larabi kenan.
Sai a ajiye ku akan wata katanga. Wannan katanga ita ce Suratul Hadid ta yi bayani. Allah ce fa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa batinuhu min qibalihi al-azab. Sai gaba gare shi wannan katangar da aka buga, domin ba wai samun katangar za a yi ba, a'a, ranar tashin kiyama za a yi katangar. Don Allah ta'ala ce fa duriba bainahum, nan take za a buga katangar, za a yi ta. Katanga ce daga min indillahi, ko mai kauri, wanda kaurin wannan katangar zai kai Najeriya girma. Saboda me? Duk duniya, duk mutanen da aikinsu ya yi 50-50, duk anan za a dora su. Wanda kuma aikinsu mai kyau ya rinjaya ko da daidai da ɗigo ɗaya, sun tafi aljanna. Wanda kuma na zunubi ya rinjaya sun tafi wuta. To kuma wa'annan suna nan, kuma kasan suna da yawa a duniya, suna da yawa. To na kake ganin za a ajiye su akan katanga? Ba wai irin wannan katanga ta gini ba ne ba. Ya sa ma ke Bahaushe ke kiran ta tozon la'arafi. Eh, tozon la'arafi. To nan za a ajiye su. Amma daga baya Allah ta'ala zai ce ku shiga aljanna. To kaga anan, saboda me? Yanzu Allah ta'ala ya musu fadla, ya musu falla, ya musu rahama, yanzu ya musu ihsani, bana ya ba su lada ɗaya kyauta, ya ce to ku shiga aljanna. To kaga ashe dai har a can ma ana samun gafarar Allah, amma ka neme ta anan yafi. Ka je da, wato ka je da tabbaci, kar ka je da kila wakala. Allah ce innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Kenan yanzu wannan ayar gaba ɗaya ta rabe komai, shikenan ta karkare magana. Innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafurta, wa matu wa hum kuffar, suka mutu suna masu kafirci. Falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa daga ɗayansu ba. Mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa daga ɗayansu ba ko da zai kawo cikin ƙasa na me zahaban na gwal, ya kawo cikin duniya gaba ɗaya na gwal a ranar lahira. Saboda me? Ya ceci kansa. Allah ce wala miftada bihi, ko da ya zo da shi yana neman fansa, Allah ta ba za mu ba shi ba. Kaga kenan wannan yana nuna maka me? Yawma la yanfa'u malun wala banun. Dukiya ba ta amfani. Dukiya ba ta amfani. Tana amfani a nan duniya ne, ka ciyar, ka yi sadaka, ka yi zakka, ka kyautata wa kowa, shine dukiyar ka ta yi amfani. Amma in ka tara ta ka bari ka mutu, ka bari ka mutu, kai dan a ce kana da gidaje 100 kaza, kana da kuɗi a account kaza, kana da filaye kaza, kana da motoci kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da kamfanoni, kana da gidaje a waje, aikin banza. Wannan dukiyar gaba ɗaya in ka mutu, wurin lissafin su ma ba ƙaramin aiki ba ne ba. Masu hikima za a ga kafin su mutu duk sai sun ne, musamman attajiran Larabawa. Attajiran Larabawa suna wannan abu. Sai ga mutum kafin ya mutu duk dukiyarsa gaba ɗaya ya riga ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya gina rijiyoyi, hanyoyi, komai ya yi na alkhairi. Hatta wasu Turawa ma suna yi. Za ga bature dukiyarsa gaba ɗaya, gaba ɗayanta sai ya bayar da ita kyauta. Sai ɗauki wanda zai ishe shi da shi da matarsa, sai su koma can cikin daji su yi gida guda ɗaya. Su yi gida guda ɗaya. Shi kenan sai ya zauna ya ƙarasa auren. Amma ɗan Afirka baƙar fata, musamman ɗan Najeriya, Shi an gadar masa da talauci, ya gaji talauci. Malam, mun gaji talauci ne kuma ƙaƙaba mana akai, sai muka gaje shi. To tunda mun gaje shi yanzu a jinin mu yake, ala a jinin mu yake, a jinin mu yake. Kawai abin da muka sani mu tara, aji, tara, taskace, mu aji. Ita ce ɗabi'ar mu a galibi. Amma me akwai masu yi sosai a cikin mu, amma dai marasa yi sun fi yawa. Misali yanzu a cikin 10, uku kaɗai za ka samu masu irin wannan, amma duka bakwai gaba ɗayansu kowa tunaninsa kawai tara aji, ya tara aji kawai. Za ga mutum abin tausayi, abinci ma baya ci, amma kuma akawun ɗinsa miliyoyi ne, akawun ɗinsa miliyoyi ne, ko matar shi guda ɗaya. Wai shi saboda nan gaba, kuma shi ɗin bai da tabbas ɗin nan gaba, da Allah ma bai sani ba zai shekara ɗaya ba. Yana nan yana ta tarawa, yana shan wahala, ya gama tarawa, ya sha wahala, bai ci ba, bai sha ba, bai sutura ba, bai kyauta ba, kai bai sai abun hawa ba ma ya more. A gidansa ma bai sa AC ba lokacin zafi ya sha sanyi, babu duka. Yana nan yana tarawa, da kawai sai ya mutu. Wani ma sai ya kammala gidansa, ya kankara shi malam gida mai kyau, kafin ya tare ko sai ya mutu. Da yawa an yi wannan abu, mun gani kuma. Da haka dukiya, ka yi ƙoƙari a duniya ka yi mata abin da ya dace da ita, don kai da aka baka wannan dukiyar da yawan ta, kai ka san ba taka bace ba. A tun da lokacin da Allah ya yi wannan ƙasar, sai ya ce ya saka mata arzikinta da kwalliyarta a cikin kwana 2. Bayan ya halicci ita ƙasar a cikin kwana 2, sai ya sanya mata komai nata, su ruwa, su arzikinta da komai a cikinta a kwana 2. Kuma ya tabbatar duk halittar da za ta rayu a kan doron duniya za ta ci ta bar wannan abinci, kowanne yana da arzikinsa. To sai ka zo kuma kana da kuɗi, kuma yan uwanka, makwabtanka duk ba su da ko sisi, kai ka sani kuɗinsu ne a hannunka. To ya kamata ka ba su kuɗinsu, ka ba su haƙƙinsu, haƙƙin da aka ce ka ba da cikin 40 ka cire ɗaya nasu ne, 40 ɗin ka riƙe har yanzu dai, 40 ɗin, a 39 ɗin ka riƙe kai, ka ba da guda ɗaya, shi ne ba kawai ake so ba. Amma ina wannan ɗin ma bai samuwa. Shi ne ana Allah ta'ala ce falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa wa ɗaya daga cikinsu ba ko da ya cika ƙasa da zinariya ya kawo mai wala biftada bihi, dan ya fanshi kansa da shi, Allah ce ba za mu karɓa ba. Ula'ika lahum azabun alim, wa'annan suna da azaba mai radadi, wa ma lahum min nasirin. Allah ta'ala ce ba su da wanda zai taimaka musu. Ƙarƙashin wannan ayar akwai ayoyi da yawa wanda suke kama da ita, kamar faɗin Allah ta'ala wala yuqbalu minha adalun wala tanfa'uha shafa'a, suratul baqara. Allah ta'ala ce wala yuqbalu minha, ba za a karɓa daga shi mutum ɗin adalun, wato wani cin hanci, wala yanfa'uha shafa'a, kuma ceto ba zai amfani ba a ranar lahira. Allah ta'ala ce la bai'un fihi wala qullatun wala shafa'a. A ranar lahira babu kasuwanci, babu khulla, shi ne mai abokantaka, wala shafa'a, babu ceto. Allah ce la bai'un fihi wala khilal, babu ciniki a lahira, balle ka ce zaka sai mi fansar kanka. Wala khilal, babu abokantaka, balle ka ce kana da aboki zai taimake ka. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu Liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru, wanda suka kafurta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce sun mallaki duk abin da ke cikin duniya nasu ne na dukiya, wa mithluhu, da kwatankwacin wannan, wato ai doubling ɗinsa. Allah ce liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, domin su bayar da wannan dukiyar su fanshi kawunansu daga azabar ranar tashin kiyama. Allah ce ma tuqabbil, ba za a karɓa min daga gare su. Allah ce walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Wani wurin Allah ta'ala ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wa lam yuftada bihi. Wannan sura kenan. Kaga kenan wannan ayan suna nuna mana me? A lahira ka sani babu ciniki, babu abokantaka, ba cuwa-cuwa, ba cin hanci da rashawa, bribe babu shi. Duka gaba ɗaya babu. Alfarma babu. Kawai ne abin da ka je da shi kawai. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Kawai illa ma sa'a. Sai abin da ka aikata kawai. Shi ne kawai za a gani. Mai ya amal misqala zarratin khairan yara, sharran yara. Za ka gani. Na sai Allah ce.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ce lan tanalul birra, har abada ba za ku samu aljanna ba. Ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Allah sai amfani da lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba har abada sai kun ciyar da abin da kuke so. A kenan ita ciyarwa ana son ka bayar da abin da kake so, wanda ita ce ciyarwa babba. Yasa aka wajabta maka ka fitar da zakka domin me? Dukiya, kowa yana son dukiya. Idan kuɗi ne, dama ana son kuɗi, to a cikin kuɗin ka cire. In dabbobi ne, su ma dama kana son shi yasa ka tara su. To da haka ka fitar. Don wannan abun kana son shi sosai. Da haka in baka ciyar da irin wannan ba, Allah ce ba za ka samu aljanna ba. Ranar wani zai ce ai bai wani ban da kuɗi. Abin da kake da shi, abin da kake da shi kawai ake magana. In kuma kai mai shi ne, to kana da shi kuma kana son abu, to shi za ka ba. Ba wai a ce abin da ka fi so gaba ɗaya ba. Kamar misali yanzu, kana da kaya set 20, kana da uwar garke. Ba wai dole aka ce uwar garke za ka ba da ba, a'a. A cikin kaya 20 ɗin nan, misali, uku ko huɗu sun mutu, da an sa su za su iya yagewa, ko kuma sun farfashe. To kaga wannan kai ma baka so su. Amma duka sauran suna da kwari, to a cikin masu kwarin ake magana. Kana son su kai ma, tunda har ka kai su wurin mai guga, aka karɓo su, ka zo ka sa su a cikin akwatin su, ko kuma ka shimfiɗa su a cikin sif ɗinsu, kana son su kenan. To a cikin su za ka ba da. In kuma abinci ne, abin da kake ci a gidanka shi za ka ba da. Shinkafa kake ci, masara kake ci, dawa kake ci, koko dai, duk abin da kake ci shi za ka ba da. Wannan shi ne min ma tuhibbu, abin da kuke so. To kaji, bari ka ji wannan ayar da ta sauka, bari ka ji manya. Sahabi Abu Talha radiyallahu anhu yana da wata gona. Duk duniya ba abin da yake so kamar wannan gonar. Ba abin da yake so kamar wannan gonar.
Kuma duk galibi danginsa gaba ɗaya ƙarƙashin wannan gona suke ci. Wannan ayar tana sauka, da yaji annabi ya karanta ta, kawai sai rugo ya zo wajen manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullah, na ji saukar wannan ayar. Gona ta wancan wanda nake so ta baka, na ba Allah ita daga yau. Saboda me? Ina son aljanna. Abin da yake kenan. Dan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wani larabci, ya ce bakhin bakhin bakhin, wannan kalmar nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa wannan sahabi wannan kalma. Wato ƙarshen kurewa wurin mi, wurin yaba mutum shine bakhin bakhin. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ma an masa wannan, Sayyidina Usman ma an masa wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba shi shawara ya ce, yanzu abin da za a yi, ka je ka raba wa danginka gaba ɗayansu, kowa ka zo ka raba masa, ka ce wane daga nan zuwa nan ka ci gaba da riƙewa. Da menene dama su inabi ne, suka zane, suka zane, suka zane. Sannan kuma ka ga dama za ka yi noman rani, sai ka tunda akwai ruwa za ka jawo ruwa kawai sai ka yi noma a filin da aka baka. Manzon Allah ya ce ya raba wa ɗan uwansa, sai ya raba musu. To ka ji fa manyan ba, gonarsa ba ita ce fa kaɗai yake da ita, kuma ita ya fi so a duniya gaba ɗaya. Sai da ya tabbatar wa manzon Allah ya ce ba abin da na fi ƙauna a duniya kamar wannan gonar tawa. Ce to don haka na bayar da ita. Daga jin wannan ayar ta ina da miliyoyi da yawa a akawun, na ji wannan ayar, bari mu gani gobe zan bayar da su. Hanya ai imani na bai kai na Abu Talha ba, wane ne bai isa ba, eh bai isa ba, imanin mu bai kai na Abu Talha ba. Eh su saboda suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh ala babi aula sahabbai imanin su yi ƙarfi, ala babi aula mala'iku imanin su yi ƙarfi saboda suna tare da Allah. Sahabbai kuma ala babi aula imanin su fi na kowa saboda suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an samu irin wannan imani tattare da su ba abun mamaki ba ne ba. Yan galibi suna wanda abokan sai na abokan lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, ai abin da yake nan ko dukiyarsa gaba ɗaya kwaso ta duka, ya ce ya bar musu Allah da manzo. Sai na Umar ya raba ta biyu ya kawo, ya ce ya bar wa iyalansa rabi. Haka suke yi ba. Abin da ka fi so da shi za ka ba da. Da sahabi da yake cewa da ya ga ya kamu da rashin lafiya, yana da dukiya, ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi, ya ga masa lokacin da manzon Allah ya zo duba shi, yake ce masa dukiyarsa wato yana so gaba ɗaya bayar da ita. A'a, sai ya raba ta biyu, ya bayar da rabi. Manzon Allah ya ce a'a, rabi yana da yawa, kar kai haka. Ya ce to ya ƙara rabawa, har aka zo kan mi ya raba ta kashi uku. Duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sulusu kaseer, kashi ɗaya daga cikin uku ma yana da yawa, amma dai tunda ka matsa ka bayar da shi. Ka ji ba shi da ta shi kawai zai raba biyu kawai, ya bayar da sadaka rabin sai ya bar wa magada. Sai annabi yake ce masa ka bar wa magadan dukiya ya fi ka bar su cikin talauci, suna ne suna bara, suna roƙon mutane. Amma idan ka san ‘ya'yanka ba za su tagayyara ba, kowa ka sama masa aiki, yana samun aiki, kowa ya hankali, wani yana da sana'a, wani harkar kasuwanci, wani yana da ofis, to wannan babu laifi duka dukiyarka ka je ka rabar da ita. Eh, saboda arziki na Allah ne. Wannan kuɗin da za ka ba su ba wai su ne arzikin ba.
Ba su ne arzikinsu ba. Ta iya yiwuwa ma da sun hau kansu sai sun cinye su, saboda ba arzikinsu ba ne ba. Kai ne mai arziki, kuma tun da babu kai shi kenan ba su haɓaka kuɗi. Kuma sau da dama ana haka. Ko kamfani ne, mai shi shi ne mai arziki, da zaran ya mutu sai ga abin ya lalace, shi kenan. Da haka dai mutum ya yi ƙoƙari ya bayar da abin da ke da tsoka a cikin dukiyarsa, abin da ke da kyau. Kar ka bayar da abin da bai da kyau, abin da kai in aka baka kai ma ba za ka karɓa ba. In kuma aka ce dole sai ka karɓa, a cikin suratul Bakar Allah ta'ala ce min illa an tughmadu fihi. Kai ma aka ce dole sai ka karɓa, to sai ka runtse ido sai ka karɓa. Amma idon ka a buɗe kana kallon abu mummuna ka karɓa, ba za ka iya, sai ka runtse ido sai ka karɓa. Amma ba wai ana nufin ka runtse idon ba, ana nufin wato kai ma sai ka haƙura, kai ma sai ka daure sannan za ka karɓa. Amma a larabci ana kiran wannan abun sai ka runtse ido ka karɓa. Allah ta'ala ya sa mu fi ƙarfin rowar zukatanmu. Shi ne Allah ta'ala ke cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya fi ƙarfin ƙauron ransa. Don ashuh ba al-bukhl ba ne ba, al-bukhlu shine rowa, ashuh kuma ƙauro. Wato shi ƙauro ya fi rowa bala'i, ya fi rowa tsanani. Shi ƙauro kaɗan ma bai iya ba da, shi kuma marowaci zai iya ba da kaɗan. To bambancin su kenan. Sai Allah ta'ala ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya fi ƙarfin ƙauron ransa, ulaika humul muflihun. Wannan su ne masu samun rabo a lahira. To wanda ba su fi ƙarfinsa ba, to kenan me ba za su samu me rabauta a lahira ba. Allah ya kare mu. Na Allah ya ce.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila. Allah ya ce dukkan abinci kana ya kasance hillan li bani Isra'ila, halal ne ga 'ya'yan Isra'ila, 'ya'yan Annabi Yaqub kenan. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Annabi Yaqub ya haramta ma kansa min qabli, gabanin an tunazzila Taurata, kafin a saukar da Attaura. Da aka saukar da Attaura an soke wancan abu kenan. Allah ce kul, ka gaya musu, fa'tu bit taurati, ku je ku kawo Attaura a nuna muku a cikinsa. Fatluha, in kun kawo ku karanta ta, a ciki akwai wannan ayoyin. In kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya. Galibi a cikin Alkur'ani aka ce at-ta'am ana nufin nama. Eh, ana nufin nama wanda za a yanka dabbobi a ciki. Asalin ta'am kenan. Abinci kuma Qur'ani yana kiransa ar-rizqu. An gane? To shi yasa Allah ta'ala a wani wurin sai ya ce mi, wato an halatta mana abincin Kiristoci da Yahudawa, su ma an halatta musu ne abincinmu. To abin da ake nufi a nan ba wai abinci ake nufi ba, a nama ake nufi. To dama ai abinci, yanzu shinkafa da taliya da wane ne, akwai wanda zaka je ka saya ka ce ko shi Kirista ne ko shi Bayahudi ko shi Musulmi ne. Ko kuma wanda ya noma shinkafa. Shin za ka tambaya wa ya noma wannan shinkafa? Babu wannan. Wannan dama an san kawai dama ka'ida ne, halal ne ga kowa.
Kai ko da jaddawa ka sayo a hannun gwari, kai halal ne ka ci. Amma shi me yasa shuka? An sani yayi, saboda ya sha burkutu. Shi yasa shuka wa daddawa. Dawa kai in ka je ka sayo ta ba, za ka yi kunu ko koko sai ka sha, halal ne. To shi yasa ba ana nufin abinci ba ne ba, ko kuma a ce mai Kirista ko wanda ba ko bai Yahudiya suna sai da abinci ka je ka saya, ba shi yake nufi ba, ana nufin nama. Kuma naman wanda suka yanka da kai ma wanda ka yanka halal ne a wurin su ma wanda suka yanka halal ne a wurin ka kawai. Zai ce an faro ta yau. Ai shi ne kuma ƙarƙashin wannan ba aka ce halal ne musulmi ya auri mi halal kitabi. Shi yana ƙarƙashin wannan ne irin wannan magana. Wa ta'amukum hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Haka Allah ya ce. Suratul Ma'ida ko. To ta'am abinci ba abinci ake nufi ba, nama. Eh. Amma abinci a cikin Alkur'ani a rizqu sunan shi. To a nan Allah ta'ala sai ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzila at-taura. Nan Yahudawa ne suka zo da wani abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar da wannan aya. Bari ku ji yadda abin yake. Qala Imam Ahmad, Imam Ahmad ne ya kawo wannan asarin. Sai haddathana Hashim bin Qasim, haddathana Abdul Hamid, haddathana Shahr qala qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa hadarat usabatu min al-yahud, wato wani ɓangare na Yahudawa sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, sai suka ce masa haddithna, ka ba mu labari, an khilali nas'aluka an hunna, game da wasu mas'aloli wanda za mu tambaye ka su, la ya'lamuhunna illa an-nabiy, ba wanda ya san su sai annabi. Bari in muka tambaye ka yanzu za mu gane kai annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Annabi ne kawai san wannan abu, duk wanda ba annabi ba ne bai sai san wannan ba. La ya'lamuhunna illa an-nabi. Qala, sai annabi ke cewa saluni amma shi, tambayar duk abin da kuke so, walakin sai dai mi ij'aluli zimmatallahi, wato ina so mu yi alkawari da ku, shine zimmatallah, sanya zimmar Allah tsakaninmu, sanya Allah tsakaninmu. An gane? Wa ma akhadha Yaqub ala banihi la in ana haddathtukum shay'an fa ariftumuhu latatabi'ani, idan na ba ku labari game da wani abu wanda kun san da shi, shin za ku bi ni kuma alƙawari? Za ku bi ni alal Islami, akan addinin musulunci? Qalu fa zalika laka, sai suka ce ƙwarai mun gamsu, abin da kake so din naka ne, ma'ana fa zalika laka, abin da ka nema din mun yarda. Qala, sai ce fasaluni amma shi ku tambaye ni. Qalu, sai suka ce akhbirna an arba'i khilal, ba mu labari game da wasu abubuwa guda huɗu. Akhbarna ayyi ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsi, wannan shine muhallin shahid. Ka ba mu labari wani abinci ne kakanmu ya haramta ma kansa, wani abinci ne? Eh, ayyi ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsi, ɗaya kenan ko? Wa kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ul rajul, yaya ruwan maniyyin mace da namiji suke? Biyu kenan. Sai ce kaifa hadha an-nabiyyul ummi fi an-nawm, ya wannan annabin yake bacci? Uku kenan ko? Wa man waliyuhu min al-mala'ikati, wane ne abokinsa cikin mala'iku? Hudu kenan ko? Wannan su ne tambayoyi.
Fa akhadha alaihim al-ahda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alƙawari daga gare su, la in akhbarahum la tabi annahu, idan ya ba ku labari za ku bi shi. Qala unshidukum billazi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ku da wanda ya saukar da taura zuwa ga Annabi Musa. Hal ta'lamuna, shin kun sani ai, anna Isra'ila, lalle Annabi Yaqub kakan naku, marida, yayi rashin lafiya wata rana, maradan shadidan, rashin lafiya mai tsanani, wa tala sukmuhu, rashin lafiya yayi tsawo, wa nazara lillahi nazran, sai yayi bakance ga Allah, bakance mai ƙarfi, ya ce la in shafahu Allah, idan Allah ya bashi lafiya, min saqmihi, daga wannan rashin lafiya, la yuharrimanna ahabba sharabi ilayhi wa ahabba ta'ami ilayhi, wallahi zai haramta wa kansa mafi soyuwan abinci da abin sha a gare shi. Sai ce wa kana ahabbu ta'ami ilayhi luhmanil ibil, kuma ya kasance a wannan lokacin Annabi Yaqub abin da yafi so shine naman raƙuma. Wa habba ash-sharab ilayhi albaniha, kuma mafi soyuwan abin sha ɗinsa a duniya shine nonon raƙuma. Faqalu allahumma na'am, da suka ji ƙwarai wannan magana haka take a cikin Attaura. Qala, sai Annabi ya ce allahumma shahad alayhi, ya Allah ka shaida gare su. Wa qala unshidukum billahi alladhi la ilaha illa hu, ina hada ku da Allah wanda babu wannan wanda babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai shi, allazi anzala at-taurata ala Musa, wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Hal ta'lamuna, shin kun sani, annama ar-rajuli abyad ghalizu, shin kun san, ai kun sani maniyin namiji fari ne mai kauri, wa ma'ul mar'ati asfar raqiq, maniyin mace kuma wato yelo ne sannan kuma raqiq, bai da kauri. Fa ayyuhuma ala kana lahu alwalad wa shabahi bi idnillah. Duk daga cikin wannan maniyin na namiji ko na mace, duk wanda ya fara sauka, to dan in an haife shi zai zama namiji, in na namiji da ya sa ya fara zuwa, in kuma na mace ne ya fara zuwa zai zama mace, bi idhnillah, amma da izinin Allah, bi idhnillah, da izinin Allah. Qalu na'am, suka ce wannan ma haka ne, akwai shi a cikin Attaura, annaba ne ko suka san wannan. Sai Allahumma shahada alaihi, ya Allah ka shaida. Wa qala unshidukum billazi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ku da wanda ya saukar da at-taura akan Annabi Musa. Hal ta'lamuna anna hadha an-nabiy al-ummi, ai kun sani wannan annabin, yana nufin shi kenan, kun sani a cikin at-taura yana nan a rubuce, tamama iyanihi, wato kun sani tanamu ainahu, idaniyansa tana bacci, wala yanamu qalbuhu, amma zuciyarsa ba ta bacci, kun sani. Qalu allahumma na'am, suka ce tabbas wannan ba haka ne. Qala, sai ce allahumma shahad, ya Allah ka shaida wannan. Qalu, sai suka ce wa anta al'an fa haddithna man waliyuka min al-mala'ikati. Amma baka sani, wanda ita ce tambaya ta ƙarshe. A wannan tambayar ba za a samu matsala da kai. Bai wuce kenan, bai wuce ba, dai iska ne wallahi, tatacce kuwa. Kaji ba wannan duka ya yarda, amma ya san wannan gabar ba za a samu matsala, shi yasa ma ya canza, ya ce wa qalu wa anta al'ana fa haddithna man waliyuka min al mala'ika, ka gaya mu waye abokinka a cikin mala'iku. Fa inda hanu jami'uka, to a nan ne fa za mu goyi bayanka, au nufariquka, ko kuma mu watsi da kai. Kaji manya. Kala, sai ya ce inna waliyyi Jibril, ya ce lalle abokina shine Jibril. Walam yab'ath Allahu nabiyyan qat illa wa huwa waliyyu, Allah bai taɓa tura wani annabi ba face Jibril shine waliyinsa. Qalu, sai suka ce fa indaha nufariquka, a nan kan mun rabu da kai.
Walau kana waliyuka ghayruhu, da dai a ce wani Jibrilu ne abokinka, la taba'ana ka, wallahi da mun bi ka. Fa inda zalika qala Allah, ka kan wannan ne sai Allah ta'ala ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa inna Allah nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Kaji fa abin da suka faɗa. Wato su Yahudawa gaba ɗaya ba sa son Jibril ba. Ko zama me dalili? Wai Jibril shine ake aikowa yana yin tsawa mutane suna mutuwa. Wai Jibril shine aka turo. Ina lokacin da iyayensu muhum ulufun hazarul maut suka fita, Allah ya ce fa qala lahum Allah mutu, sai Jibril ya musu tsawa ɗaya kenan ko. Sannan kuma lokacin da suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu taɓa imani da kai ba sai mun ga Allah a fili. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai Jibril ya musu tsawa, wa antum tanzurun, alhali ku banu Isra'ila kuna kallo. A ga irin wannan, wai shi yasa ba sa son Jibrilu, saboda wai shi Jibrilu wai mai saukar da azaba ne, shi yasa ba sa son shi. To amma ban sani ba kuma, ai yana saukar da azaba kuma yana saukar da wahayi rahama, kuma azaba sai mutane sun yi laifi. Sannan kuma tun daga annabi Adam yake saukar da wahayi har zuwa annabi Isa, har zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan aikin da yayi, azaba sau nawa ya saukar da azaba, kuma ita ma ai ba shi yake saukarwa, Allah ne yake aiko shi. Amma me wasu ba sa san shi. Kaga shi yasa Allah ta'ala ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ka bar bata lokacinka kai musulmi, ku musulmai ku daina bata lokacin. Allah ce har abada Yahuda ba za su yarda da ku ba, Kiristoci ba za su yarda da ku ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai kun bi addininsa. Da kaga dama sun ɗauko wanda, amma muhallin shahid ne shine mi, shine abincin da Isra'il ya haramta ma kansa. To shine muka ce at-ta'am huna ay al-lahm. To kaga shine mi, naman raƙumi. Naman raƙumi shine ta'am. To shi yasa da Allah ta'ala ce abincin ku ya halatta a gare su, bari mu dawo kan magana. Abincin su ya halatta a gare ku. Kirista ba Yahude zai iya yanka ka ci, kai ma za ka iya yanka ya ci. A cikin littafin fiqh, musamman akwai littafin da ake Malam Suleiman yana karanta da shi a nan, Fiqhul Muyassara, ko wannan magana a ciki. Ranar lahiya za ka iya kirawo Kirista yanka maka kuma ka ci. Yana na cikin wannan littafin. Da Allah watakila za ku zo kan babu. Malamai da yawa sun tabbatar da wannan. In dai Kirista ne ko bai Yahude, ba wai wanda bai da addini mushriki ba, a'a, wanda suke tutiyar suna da addini, to in suka yanka za a ci. To nan abin da ba a ci shine a yanka dan haihuwar Annabi Isa, shi ne haramu. Amma abin da ba wannan ba, Allah ta'ala wato bai ɗora mana wani takalifi ba na ya haramta mana wato abinci ko nama na Kiristoci ba. Allah ta'ala bai wannan ba. Allah ya mana rahama, ya tausaya mana a wannan ɓangaren. Shi yasa ma ka'ida idan aka kawo maka nama, in ba daga wani wurin ne, karkace daga ina, kawai ka ci naman ka, shikenan kawai. Abin da musulunci ya gaya maka kenan. Amma in ka gani daga wurin da yake baka yarda da shi ba, karkace. Amma idan dai kawai aka kawo maka, to kar ka yi bincike, kawai ka ci kayan ka kawai. Eh, wayan ka wanda sai yan uwa masu ƙarfin imani, yan izalar Jos, in aka kawo musu nama, in dai na gasken ne, na in Jos ɗin nan gangariya, wallahi sai sun wayan Allah, sai sun ci wayan.
Hatta tsire da naman miya a kasuwa, wallahi sai sun ware mahautansu nasu ne daban, mai tsirensu daban, mai gasa balangunsu daban. In ba a wurin wa'annan ba sa sayan tsire da balangu da naman miya. Nan da ba a tare da su. Ka je Masaka akwai su, ka je Suleja akwai su, ka je ina Jos akwai su. In dai nama ne su gani, wallahi sai sun tambaya wa yanka. In dan izalar Jos da yanka, to a ci halal ne. Idan kuma dan izalar Kaduna ya yanka, mushriki ne yanka, ba za a ci ba. Ka ji ba? Alhali kuma Allah ya halatta Kirista ba in ya yanka ka ci, wai amma ka ji shi wanda yake tare da shi, abin da ya raba su ɗan kaɗan ne ba, abin da ya raba su shugabanci ne ba, ba aƙida ba ta raba su ba, ba littafi ya raba su ba, ba wani hadisi ya raba su ba, a'a, kawai shugabanci ne kawai ba. Wai wa'anda sun yi tawaye a wala a babin adalci, ai tunda Allah halatta maka abincin Kiristo, naman Kiristoci, to ala babi aula naman kowa yanka, in dai musulmi ya ce la ilaha illallah, kawai ka ci. Amma ka ce wai sai dole sai dan ƙungiyar ka, dan ƙungiyar ka, kai a ina kake da garanti wannan ƙungiyar taka ita ce Allah ya san da ita, kuma Allah ta'ala yankanta kawai yadda da shi. Allah dan babu su a nan, ba kwa mamakin su wallahi wala. Wannan garuruwan da na gaya muku suna nan, Allah suna nan. In ka masa sallama ma haka kawai zai kawai motsa kai, Allah ba zai ce maka wa alaikum assalam, wai saboda kai mushriki ne, saboda mushriki ne. Sannan kuma game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallama guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Amma tun da wannan ɓangaren asali suna yin haka, to yanzu tun da an raba, to bari a raba abu. Sallamar ma sai da aka raba. Wancan suna ɗaga wando, Annabi ya ce a ɗaga wando, to tun da wannan suna ɗagawa, to mu ba za mu ɗaga ba, za mu sake shi. Annabi ya ce gaba ɗayan mu annabawa, Allah ya umarce mu in za mu yi sallah mu ɗora hannun damar mu akan na hagu. Suka ce to tun da wa'annan suna yi, mu ba za mu yi ba. Ba wai ina musu abin nan ba, amma dai ni ina ganin kuskure ne. Ina ganin kuskure ne. Da mu ba mu dogara da gaskiya da wata ƙungiya ba, ce ko ina cikin wata ƙungiya ta kaza ta kaza, a'a. Ba a so ka tsananta akan ƙungiya, domin yawanci za ga wanda ya makale wa ƙungiya, hadisin Annabi zai zo, amma idan zai saba nan ƙungiyar ba zai yi shi ba. Maganganun malaman farko, idan zai saba kan doron ƙungiya, to zai iya barin wannan maganar saboda me? Ya yi wa shugabanninsa biyayya, sannan kuma ya bi tsari na wannan ƙungiyar. To wannan kuma shine haramun a cikin ƙungiyoyi. Abin da ake so a cikin ƙungiya a yi ta ƙungiya ba haramun ba ne ba. Da ba Qur'ani ba Allah ta'ala kawo ƙungiyoyi. Ansar, muhajirun, Allah ya ware kowanne. Hizbullah, Jundullah, Allah ya kawo. Wanda kun minkum ta'ifa, nan ma wani abu ne daban. Duka Allah ya nuna. Amma me, wato zanto ƙungiya wato har kullum tana kan doron Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da shugabanni sun saba, to ba za a bi su akan saba ma Allah ba. To amma su kungiyoyi galibin su abin da suke kenan. Daga sun fi sanya kungiyanci a kai, kungiyanci. Shi yasa gaskiya ba za mu sauƙi wani daga cikinsu ba, dukkansu mun sani sun yi aikin alkhairi ba kaɗan ba. Dukansu wallahi sun yi aikin alkhairi. Domin yadda suka samu ƙasar nan cikin bidiyoyi malam, suka ratsa ko ina ƙasar nan, har suka je makwabtan ƙasar nan, suka yi da'awa, sunna ta samu hanya suka share. Sannan mu ɗan baya muka zo muke ta watayawa. To kaga hakikanin gaskiya idan muka zagi ɗayansu, Allah ba mu adalci ba. Dole sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, sannan kuma wannan kuskure da suke aikatawa Allah ya shirya wannan kawai shi da.
Da haka sai mu tsaya nan insha Allah. Ko abin da fara daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara cikin lada. Abin da dai kuskure kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ne da ku gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akwai masu buƙatar addu'o'in mu marasa lafiya, wasu na asibiti, wasu na gidaje, duka an sanar da ni. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi tsarki, Allah ta'ala ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka warkar da su. Allahumma rabban nas azhab al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'un la yughadiru saqama. Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.